Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar. 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa a yau ake soma zaman shari'a akan wasu 'yan ƙasar Masar tara da ake zargi da na sanadiyar mutuwar ɗaruruwan bakin haure a tekun Baharum. Shugaba Biden na Amurka ya fito ƙarara yana kare Isra'ila a daidai lokacin da ofishin mai gabatar da ƙara a kotun ICC ya buƙaci sammacin kama Benjamin Netanyahu. A Najeriya, yayin da shugaba Tinubu ke gab da cika shekara guda kan karagar mulki, 'yan adawa sun yi wa 'yan ƙasar raddi kan yanayin kamun ludayin shugaban.
Suka yi burus da gaskiya da muke gaya musu saboda biyan bukatan kansu na lokaci guda. Ki bari su ɗanɗana su ji a jikinsu. Idan lokaci ya ƙure muka zo muka yi magana, muka tuna musu abin da muka gaya musu a baya da kuma abin da ya auku, kila sa saurare mu.
Za kuma a ji yadda tsohon shugaba Goodluck Jonathan ke ƙoƙarin sasanta rikicin da ya ci ya ƙi cinyewa tsakanin gwamnan Rivers da mai gidansa ministan Abuja. A jamhuriyar Nijar, al'ummar yankin Difa ke son barka da soma samun ruwan sha bayan shafa lokaci suna fuskantar ƙarancin sa.
Matsalan ruwan da kam, alhamdulillah, mun gode Allah. A yanda yake yanayin da muke ciki na sadan rayuwa da matsalar ruwa yanzu kam, ko da akwai makaɗan ne, inda garin baki da yawa, garin ya cika, dole za a samu ƙarancin ruwa.
To, shirin zai kai mu har ƙasar Ghana da Afirka ta Kudu, amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun nuna matuƙar damuwarsu akan zaman shari'ar da ake shirin somawa yau a Girka akan wasu 'yan ƙasar Masar tara da ake zargi na taka rawa wajen gagarumin ibtila'in kifewar jiragen, wato kifewar jiragen bakin haure a tekun Baharum kusan shekaru 10. Sama da mutane 600 suka nitse a teku a watan Yunin da ya gabata lokacin da wani ƙaramin jirgi da aka cika makil da mutane ya kife a hanyar zuwa Turai daga Libya. Mutane shida da suka tsira daga haɗarin sun shaida BBC cewa masu kula da gabar teku a Girka ne suka sa jiragen ko suka sa jirgin nasu ya kife, sannan suka yi ƙoƙarin rufe al'amarin. Masu kula da gabar tekun dai sun sha musanta irin waɗannan zarge-zarge. Shugaba Biden ya fito ƙarara yana kare Isra'ila sa'o'i bayan ofishin mai gabatar da ƙara a kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ya bayyana cewa yana neman a ba da sammacin kama Benjamin Netanyahu da kuma ministan tsaronsa kan zargin aikata laifukan take hakkin bil'adama akan al'ummar Gaza. Mai gabatar da ƙara a ICC ya kuma nemi a ba da irin wannan sammaci kan shugabannin Hamas uku. A lokacin da yake jawabi a wani taron Yahudawa a fadar gwamnatin Amurka ta White House, Mr. Biden ya ce Isra'ila da Hamas ba ɗaya suke ba.
We want Hamas defeated. We work with Israel to make that happen.
Ya ce muna son a kawar da Hamas kuma muna aiki tare da Isra'ila domin tabbatuwar hakan. Sannan manyan sanatocin Amurka daga jam'iyyun ƙasar biyu sun yi Allah wadai da ICC. Amma Faransa ta ce tana goyon bayan kotun, 'yancinta da kuma yaƙi da nuna ɓangaranci a kowane yanayi. Jami'an lafiya a Isra'ila sun shaida BBC cewa Falasɗinawan da ake tsare da su bayan kama su daga Gaza na tsare a cikin yanayi na akuba cikin sarƙoƙi da ankwa makale a gadajen asibiti. Ana kuma rufe musu idanu, wasu lokuta ma tsirara, da kuma tilasta musu sa ƙunzugu. Wani babban likita a asibitin sojoji na Sde Teiman da ke Isra'ila ya ce akwai rashin imani da takaici ganin yadda sojojin ke wa marasa lafiya, sai ka ce wasu ƙananan jarirai. Sojojin Isra'ila dai sun ce suna sa mutanen ankwa ne saboda tsaro. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ake soma taron addu'o'in jana'izar shugaban Iran Ibrahim Ra'isi a birnin Tabriz, a kusa da inda ya mutu a hadarin jirgin helikwafta a ranar Lahadi. Sannan za a gudanar da tarukan addu'o'i a wasu birane da ke sassan ƙasar kafin a binne shi. Yayin da shi kuma jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei zai jagoranci taron addu'o'i a birnin Tehran a ranar Laraba.
A major funeral like this is a moment not just
Wakilar BBC kenan ke nuna cewa a irin wannan yanayi na jana'iza, shugabanni na son ganin tarukan sun kasance masu ƙarfafa gwiwa da sake haɗin kai, musamman ganin mutuwar Ra'isi ya faranta wa wasu a daidai lokacin da wasu ke alhini. Australia da New Zealand za su aike jiragen yankin New Caledonia Domin kwaso mutanen da suka makale sakamakon rikicin da ake fama da shi a tsibirin da ke ƙarƙashin Faransa.
Two planes will be coming from Australia and New
Wakilar BBC ta ce jirage biyu ake sa ran isa yankin daga Australia, sannan New Zealand ta da ƙofa ita ma domin taimakawa 'yan ƙasar ta. An shafe kusan mako guda ana tafka rikici wanda ke da alaƙa da shirin sauye-sauye a harkokin zaɓen ƙasar da 'yan awarin kabilar Kanak ke adawa da shi. Sannan an rufe tashar jirgin sama da jiragen fasinjoji. A daren ranar Litinin, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya faɗa wa ma'aikatan tsaro da kwamitin harkokin tsaro cewa ɗaruruwan jami'an tsaron da suka aike yankin na samun galaba wajen dawo da doka da oda, sai dai za a buƙaci su ci gaba da zama a yankin na ɗan wani lokaci. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, shugaba Biden ya sake jaddada matsayarsa ta kare Isra'ila sa'o'i kaɗan ba mai gabatar da ƙara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ya ce ya nemi a bashi izinin kama Benjamin Netanyahu da kuma ministan tsaronsa a bisa zargin aikata wato munanan manyan laifuka a Gaza. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Da yake jawabi a fadar White House a lokacin wani taro, Mr. Biden ya ce ko kusa babu haɗi tsakanin Isra'ila da Hamas. Manyan sanatocin Amurka ma daga jam'iyyar Democrat da kuma Republican sun yi Allah wadai da matsayar mai gabatar da ƙara na kotun duniyar. Kuma ɗan majalisa Mitch McConnell ya buƙaci ƙasashen yamma su ɗauki ƙwararan matakai akan kotun.
Well, today's news lays down another gauntlet.
Ya ce a yau ma wata sabuwa ta ɓulla kafafen yada labarai. Lokaci ya yi da shugaban ƙasa da kuma shugabannin Turai za su ɗauki matakin da ya dace. Ku goyi bayan 'yancin Isra'ila na kare kanta daga hare-haren manyan 'yan ta'adda irin su Sinwar. Ku kuma yi turjiya ga almarar da kotun birnin Hague ke fitarwa a game da ƙasar da bata da alaƙa da ita. Ku kuma mayar da hankali wajen ɗaukar tsauraran matakai akan kotun da makarrabanta idan har suka aiwatar da mummunar muradinsu akan Isra'ila. Tun da farko dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi Allah wadai da buƙatar mai gabatar da ƙara na kotun duniyar ta neman a kama shi a bisa zargin aikata laifukan yaƙi a Gaza. Babban mai gabatar da ƙarar da ya mika wa alƙalan kotun hujjojin da aka tattara a Gaza da ke tabbatar da ikirarin da yake yi. Yanzu kuma hankali ya koma kan alƙalan domin ganin ko za su ba da izinin kama shugabannin nan da makonni masu zuwa.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To idan muka je Najeriya kuma, tsohon shugaban ƙasar Goodluck Ebele Jonathan ne ya fara wani yunkuri na sasanta rikicin siyasar da ke ƙara kamari tsakanin gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da mai gidansa ministan babban birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike. Yayin ƙaddamar da wani aiki da Jonathan ya je yi jihar ta Rivers, ya ce dole ne jagororin biyu su ajiye babbance-babbancen da ke tsakanin su su yi aiki tare domin ciyar da jihar gaba. Rikicin da ya yi kamari a baya-bayan har ta kai ga ya janyo wa wasu asarar mukamansu da kuma hana majalisar dokokin jihar ci gaba da zama saboda fargabar tsige gwamna Fubara. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Dan lokaci bayan rantsar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara, aka so mu samun tsamin dangantaka tsakaninsa da ubangidansa ministan birnin tarayyar Najeriya na yanzu Nyesom Wike, abinda har ya kai wasu daga cikin 'yan majalisar dokokin jihar da ake zargin na goyon bayan ɓangaren Wiken suka ɗauki matakin tsige gwamnan a can baya. To amma a yanzu tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya bayyana cewa wajibi ne ɓangarorin biyu su yi aiki tsakanin su, inda ya ce a koda yaushe ƙwarya biyu ke amo. Fuskantar hanyoyin ginin jihar Rivers ne mafi a'ala, inda ya zama wajibi a yi tufka hanci. To ko ya 'yan jam'iyyar PDP mai adawa suka ji da wannan matakin sulhun? Ibrahim Abdullahi shine mukaddashin mai magana da 'yan jam'iyyar PDP na ƙasa.
Na ɗaya dai, ita jam'iyyar PDP tana farin ciki da wannan yunkuri domin shine abin da muka daɗe muna jira ga 'ya'yanta, musamman waɗanda suka yi jagoranci a ƙarƙashinta, suka yi rawan gani irin shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan. Najeriya tana cikin wani hali da bai ma kamata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi sulhu a jam'iyyar da ba tasa ba, ba a yunkuri ba ne na alkhairi.
Kuna ambata cewa wannan sulhu da shi shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarin yi tsakanin su ya zama kamar tauraruwa mai wutsiya. Shin shi sulhu akwai wanda yake maras alfanu?
Ai bai yiwuwa a ce jam'iyyar da Taka ba, kuma gwamna zaɓaɓɓe kaman ka, a zaɓe guda aka zaɓe ku, ka zama shugaban ƙasa, ya zama gwamna a jam'iyyar da ba taka ba. To ban ga dalilin ka ce wai ka rasa wanda zai iya sulhu a wayannan mutanen ba sai kai.
Yanzu gashi wanda ke dan jam'iyyar ku sananne, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya yunkuru don ganin cewa ya samar da sulhu tsakanin waɗannan mutanen guda biyu. Ya kuke ganin wannan matakin?
Eh, matuƙa dai shi ministan babban birnin tarayya da gaske yake, akwai gaskiya a manufan shi, to muna ganin yanzu kwalliyan za ta biya kuɗin sabulu.
Dr. Kole Shettima masani kimiyyar siyasa ne a Najeriya, ya ce matakin na da alfanu, sai dai duk da haka zai iya zama kulli gagar kwanta muddin mahasan ci gaba da babake da amarafin ikon jihar basu ja da baya ba.
Na yi maraba da shi tsohon shugaban ƙasa Jonathan Goodluck ya shiga maganan, domin kowane lokaci ya kamata idan irin wannan abubuwan ya taso a samu dattawa wanda za su iya shiga maganan nan, watakila a samu maslaha. Da yake mutum ne wanda dan wajensu ne, ya yi aiki da su tare ɗin, watakila a samu maslaha.
Kasancewar shi tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya fito ya bayyana cewa ya kamata waɗannan ɓangarorin guda biyu sun ɗinke barkar da ke tsakanin su. A matsayin ku na masana kimiyyar siyasa, ya kuke ganin makomar wannan sulhu?
Wannan maslaha ina ga cewa zai yi wuya sosai, saboda tsakanin nasu ya zo ya lalace. Maganganun da suke fita a bakin su ɗin ba maganganu ne na dattawa ba. Shi yasa nake ga cewa watakila zai wuya a samu maslaha, saboda wayansu su da suke sun bar gwamnati ɗin watakila za su so su ga cewa su ne har yanzu ke ba da umarni akan abubuwan da ake so.
Yunkurin tsohon shugaban ƙasar na zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taɓa yi a baya, sai da 'yan makonnin nan ungulu ta koma gidanta na tsamiya, inda jayar ta soma canza salo. A can baya gwamnan Sim Fubara ya ɗauki matakin kore 'yan majalisar dokokin jihar ta Rivers guda 25 bayan majalisar dokokin ɓangaren gwamnan Siminalayi Fubara ta ayyana kujerunsu a matsayin waɗanda babu kowa a kai. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To anan kuma 'yan adawa da al'ummar Najeriya ne ke ci gaba da bayyana ta bakin su game da kamun ludayin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ke cika shekara guda akan mulkin ƙasar. Tinubu dai ya janye tallafin man fetur kuma ya bar kuɗin daraja a kasuwa, matakan da suka haddasa hauhawar farashi da matsin rayuwa. Sai da gwamnati na cewa matakan sun zama dole ne a yunkurinta na bunƙasa tattalin arziki da alkinta dukiyar ƙasa zuwa fannonin gina rayuwar 'yan Najeriya. To a wani ɓangare na hira ta musamman kan cika shekara 25 na mulkin demokuraɗiyya ba katsewa a Najeriya, Badriyya Tijjani Kalarawi ta tambayi Malam Buba Galadima ko me zai ci game da kamun ludayin gwamnatin Tinubu.
Abin da yasa bana so in ce komai akai yanzu, in na faɗi wani abu da yake ba daidai ba ya gyara, to mu kuma ina damar mu na kwatan mulkin a hannunsa.
Amma menene amfanin ku na 'yan adawa? Kuna cewa ku shugabannin al'umma ne kuma Najeriya ce a gaban ku.
Shin akwai wani abu a duniya da za a faɗa akan wannan gwamnati da take yi yanzu mai kyau ko mara kyau wanda kafin zaɓen nan ba mu faɗa wa al'umma ba, amma suka yi burus da gaskiya da muke gaya musu, suka zaɓi abin da suke so saboda biyan buƙatan kansu na lokaci guda? Ki bari su ɗanɗana su ji a jikinsu. Idan lokaci ya ƙure muka zo muka yi magana, muka tuna musu abin da muka gaya musu a baya da kuma abin da ya auku, kila sa saurare mu.
Amma kuma 'yan Najeriya ba za su ce kun basu suna shan wahala, kuna da damar da za ku yi magana ba, amma ba ku yi ba sai lokacin da za ku zo ku
Yanzu haka kawai Badariya kina yata ki kawo min miji in ce ki ce ke dole sai kin aura, in na aura miki duk abin da ya miki kya gudo gidana.
Me fi baka takaici a mulkin demokuraɗiyya na shekara 25 da aka yi a Najeriya?
Wallahi rashin dama na ƙuri'ar talaka ya tabbata shine babban abin da yake ban takaici. Ni abin da na fi so a Najeriya, nake so kafin in mutu in gani, shine ƙuri'ar kin nan guda ɗaya da kika jefa ta tabbata an ƙirga ta.
A tunaninka ta ina za a gyara waɗannan kurakurai?
Sai ni da ke mun bar kwaɗayi, mun tashi tsaye, mun jajirce, mu tsaya ko da abin zai ci ranmu, mu tabbatar cewa hakan ya auku.
Ana magana cewa ku bawa matasa dama su fito su a dama da su.
Mun ba su, mun ba su, mun ba su, mun ba su, mun gani sun ba mu kunya.
Wataƙil Ba a ɗora su akan hanyar da ta dace ba, ko kuma hanyar da aka ɗora su akai ɗin ba a jajirce a kanta ba.
Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Ko kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce sai ɗan shekara 7 ne zai mulki, ba ɗan shekara 70 ba? Da na gaba ake duba zurfin ruwa. Yanzu ka ɗauki Najeriya ka miƙa wa mutumin da ya kasa riƙe local government ko state, idan zai je jefa mu? Amma da wanda muka gwada da shi ya kamanta, ya yi adalci, ya yi aiki, ya yi dimokuraɗiyya, da kaga sai zuciyarmu ya kwanta cewa kowaye ma muka baiwa ƙasar zai iya sauraron mu. Waɗanda muka baiwa ba su tsaya sun saurari na gaba da su ba ma, balle har a ce salbarka.
Allah ke da lokaci da kuma tsawon kwana. Nan da shekara 25 Ya kake hasaso Najeriya?
Bana nan. Ai ni na karaya ma yanzu.
Buba Galadima kenan a tattaunawar sa da Badriyya Tijjani Kalarawi. To a nan kuma hukumar NAPTIP da ke yaƙi da fataucin ɗan adam a Najeriya ta nuna matuƙar damuwarta kan ƙaruwar matsalar haramtattun wurare da ake ciniki da fataucin jarirai a kudancin ƙasar.
Wata sabuwa ce ta bula a Abia, kuma abin an je wata gari an kamo wasu wani wuri da aka ajiye yan matan, ba abin da ake yi da su illa a sa masu ciki su haifi yara a sai da yaran.
Sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan. Da haka agogon muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba a cikin shirin za mu je Ghana, inda ake shirye-shiryen rubuta jarabawa a makarantun ko karamar sakandare. To yanzu sai jamhuriyar Nijar, inda tun a shekara ta 2015 matsalar tsaro da hare-hare daga kungiyoyi masu ɗauke da makamai suka haifar da taɓarɓarewar rayuwa tare da kwararar 'yan gudun hijira da ke tserewa yankunan da ake fama da tashin hankali zuwa wuraren da ake ganin sun fi tsaro. Kwararar baki daga ciki da wajen ƙasar ya haifar da ƙarancin ruwan sha a yankunan da lamarin ya shafa. Sai dai a yanzu an su maganin sauyi, kamar yadda za ku je a cikin rahoton Cema'ila Yusufu.
Asusun UNICEF ne ke bayar da gagarumar gudunmuwa wajen inganta rayuwar mazauna yankin a fannoni guda uku da suka hada da samun ruwan sha mai tsafta, tsaftar muhalli da kuma inganta kyawawan ɗabi'un tsaftar. Waɗannan ayyuka wani ɓangare ne na ci gaban zaman lahiya wanda ofishin shira UNICEF a Diffa ya gabatar domin mayar da martani ga matsalolin samun ruwan sha ga al'ummomi 'yan asali da kuma mutanen da suka rasa muhallansu na cikin gida da 'yan gudun hijira. Ayyukan, alal misali, sun shafi gine-gine da sarrafa ayyukan ruwa, musamman tashoshi na ruwa da ƙananan tsarin samar da ruwan sha a cikin al'ummomi da kuma cibiyoyi irin su makarantu da cibiyoyin kiwon lafiya, wanda aka ba fifiko a cikin shirin, abin da wannan mazaunin Bosso ke cewa sun ga hakan.
Eh, famfon don da farkon fari famfon don gwamnati ne, gwamnati ya sa inji, kuma daga baya waɗansu kungiyoyi sun zo sun kawo muna group su MSF su saye sayar, yanzu da shi ne muke amfani da shi. Eh, matsalar ruwan da kam alhamdulillah, alhamdulillah, ba mu da matsalar ruwa yanzu kam, ko da akwai makadan ne.
Kafin ake samar da waɗannan cibiyoyi da famfuna, mata ne ke yin tafiya mai nisa. Wani lokacin ma suna tsawon kilomita har fiye da 10 don neman wannan kaya mai daraja mai mahimmanci ga rayuwa da ayyukan yau da kullum. Kan hakan kuma mazaunin Bosan cewa yayi yanzu famfuna har gida sauƙi ya samu.
Yanzu alhamdulillah, da duk wanda yake da ƙarfi zai sa famfo a gidan shi, ko kai babu famfo a gidanka, gidan makwabtanka kana ɗauka, kuma akwai point da bantu na ruwa a cikin gari mu. Anguwa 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 akwai.
Yanzu da ana iya cewa ana samun tsaftataccen ruwan sha wanda yake rage ɓata lokaci da kuzari. Da haka yana ba su damar aiwatar da sauran ayyukan yau da kullum cikin sauƙi. Samun ruwa mai yawa da inganci kuma yana ba da damar shayar da dabbobi, har ma yana ba wasu damar yin ƙaramin lambu.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To idan muka tsallaka Afirka ta Kudu, adadin marasa aikin yi a ƙasar ya kai wani mataki mafi girma a duniya, kuma bayanan baya-bayan nan daga hukumar kididdiga ta ƙasar sun nuna cewa ana samun taɓarɓarewar al'amura, inda lamarin ya ƙaru da kashi 32.9 cikin 100 a watan na uku farko na shekarar 2024. Yayin da ƙasar ke shirin gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa, wannan batu shine ke kan gaba da jami'in Siyasar ƙasar suka mayar da hankali a gangamin yaƙin neman zaɓe. Ga fassarar wakiliyar BBC Ann Soy.
Na shigo garin Umlazi na birnin Durban, akwai ɗaruruwan matasa a nan ɗauke da takardun shaida na ilimi. Suna wannan waje don yin rijistar bayanansu a cikin rumbun adana bayan takardun neman aiki na gwamnati domin samun aiki, inda masu ɗaukar ma'aikata za su iya shiga lokacin da suka so yin hakan.
I'm 37 years. I see I never work for entire life, I never working.
Shekara ta 37, ina ƙoƙarin gabatar da takarduna ne, duk tsawon rayuwata bana aiki. Ina fatan samun aiki.
Shabalala isibongo, ngina 27 years.
Sunana Amanda Shabalala, ina da shekara 27. Akwai mutane da yawa da ke zaune a gida ba tare da ayyukan yi ba, har ma da masu digiri. Ba abu ne mai sauƙi ba ka fara kasuwanci saboda ba mu da jari. Mutane da yawa suna rayuwa tare da kakanninsu. Rashin aikin yi ya yi yawa.
Ma'aikatar kwadago ta kwashe shekaru 4 tana gudanar da baje kolin ayyuka. Minista Zula Sisi ya gaya mini cewa aikin kusan mutane miliyan 4 da suka yi rijista a cikin rumbun adana bayanai, kusan kashi 1 bisa 4 ne aka haɗa su da ayyukan yi.
There are historical structural issues which are linked to education and skills.
Akwai abubuwan dubawa masu nasaba da tarihi wanda ke da tasiri ga ilimi da kuma ƙwarewa.
Jam'iyyar ANC ta shafe shekaru 30 tana mulki. Akwai 'yan Afirka ta Kudu da aka haifa cikin 'yanci bayan mulkin wani launin fata, kuma suna ji kamar wannan cin amana ne, babu aikin yi a gare su. Adrian Savel, farfesa a fannin tattalin arziki a cibiyar kasuwanci ta Gordon, ya ce tushen matsalar rashin aikin yi a Afirka ta Kudu ya faru saboda fasalin tattalin arzikinta.
The biggest structural gap or anomaly is the absence of investment spending to drive economic growth.
Babban gibi kan tsarin ko rashin daidaituwa shine rashin tsibe kuɗaɗen zuba jari da za su kawo ci gaban tattalin arziki, wanda akasarin ci gaban tattalin arzikin da ake da shi na samuwa ta hanyoyi biyu, wato na kashe kuɗaɗen gwamnati da kuma kashe kudade kan harkokin masarufi.
Sabbin bayanai sun nuna cewa sama da ayyuka 300,000 ne aka yi asarar su a cikin sulusi na farkon wannan shekarar. Na haɗu da wasu mata biyu da aka sallama daga bakin aiki a watan Afrilu. Me wannan rashi yake nufi ga iyalanku?
It's very bad because I'm the breadwinner.
Yana da muni sosai domin ni ce mai kula da iyalina. Don haka yanzu ba mu san abin da za mu yi ba. Kamar wannan uwar ba za ta samu albashi ba a ƙarshen watan Mayu. Gwamnati ta gaza.
Za ku yi zaɓe?
I'm going to vote, but not for the ruling party at the moment because they failed us. They did
Zan kaɗa ƙuri'a, amma ba jam'iyya mai mulki zan zaɓa ba, saboda sun gaza kuɓutar da mu.
So surely I will vote for another party, not for the ruling party.
Zan iya cewa tabbas zan zaɓi wata jam'iyya ba mai mulki ba.
Shin kun taɓa zaɓar ANC?
Yes, I always voted for ANC, but now I change my mind because they're not giving us anything.
Eh, a koda yaushe nakan zaɓi NAC, amma yanzu na sauya ra'ayi saboda ba su yi mana komai ba. Zan iya cewa maganar su faɗa ne babu cikawa.
They've got empty promises, I can say.
Farfesa Savel ya yi la'akari da cewa jam'iyyun siyasar Afirka ta Kudu na da cikakkiyar fahimtar inda matsalar take.
Well, they've got solutions. My cynicism is that those solutions are words.
To sun samu mafita. Wannan mafita ta fatar baka ce. Abin da ke da muhimmanci a nan shine, shin za su iya mayar da waɗannan kalmomi zuwa zahiri da za a iya gani a ƙasa?
A cewar su, gazawa da bacin ran da jam'iyyar ANC mai mulki ta yi yana da yawa. Sai dai har yanzu 'yan adawa ba a gwada kamun ludayinsu ba. Jam'iyyar Democratic Alliance ta goyi bayan mallakar hannun jari, yayin da masu fafutukar 'yanci kan harkokin tattalin arziki da sabuwar jam'iyyar MK ta tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma suka yi alkawarin mayar da muhimman sassan tattalin arziki a hannun 'yan ƙasar. 'Yan Afirka ta Kudu ne za su yanke shawararsu a cikin sama da mako guda.
A gaida Umar Shehu 'Yan Leman da fassarar wannan rahoton. To a Ghana kuma batun ilimi ne, inda ɗaliban ƙaramar sakandaren da suke shekarar ƙarshe a Ghana za su fara rubuta jarabawa akan wasu sababbin darussa uku da a cikin jarabawar ƙaramar hukumar sakandare ta BECE a wannan shekarar. A cewar hukumar jarabawar Afirka ta Yamma WAEC, sabbin darussan sun hada da fasahar kere-kere da fasahar zane-zane da kuma harshen Larabci. Akan sabon tsarin da ya harshen Larabci zai zama zaɓi ga ɗaliban makarantun Islamiyya, yayin da sauran darussan za su zama wajibi ga dukkanin ɗalibai. Ga rahoton Fahad Adam.
Wannan dai shine karo na farko da za a fara rubuta jarrabawa akan maudu'in yaren Larabci a ƙasar Ghana, duk da yake an daɗe ana koyar da maudu'in a wasu makarantun Islamiyya a ƙasar. An fitar da jadawalin jarrabawar ɗaliban ƙaramar sakandare ta BECE na wannan shekara ta 2024, da kuma za a fara ranar 8 ga watan Yunin shekara ta 2024. Domin ƙarin bayani akan yadda wannan maudu'i na Larabci ya samo asali a cikin jadawalin karatu na ƙasar Ghana, Muhammad Bashir Shehu mai lakabi da Sabash wani masanin ilimi ne a ƙasar.
Abin da ya kawo yau muke inda muke ga bincike ya nuna yawancin mutanen arewacin kasan Ghana da zangonnin da ke nan a kasan Ghana duka yawanci ba su zuwa makaranta na boko. Lokacin da yan ceci su suka buɗe school before independence har zuwa bayan independence, yawancin taliban da za su je shi dai ka kara sunan Krista kai tukun a doke ka, wasu kuma sun je suka rasa addinin su. Kesin su Ben Abdallah su Hudu Yaya suka kawo kara kamar yadda za a yi ne makarantunmu nan a juyar da waɗannan fiyamai da shi Arabic and English. To yanda aka yi Arabiya ya shigo cikin secular education kenan tun primary har zuwa JHS ana dai rabawa kai. Ashe lalle akwai wasu taliban kuma da shekaran da za su kare JHS kuskure nan zuwa primary suna fahimtar wasu larabanci. Ashe da za a zo musu da sauƙi su yi arabiyan nan cikin sauƙi, ya so su ma sun zana jarrabawa su samu natija mai kyau.
Duk da yake al'umma da yawa sun yi murna matuƙa akan wannan labari, amma sai dai wasu iyayen na ganin akwai jan aiki a gaba, musamman akan iyaye mata. Jamila Ibrahim Mai Zango wata mahaifiya ce a ƙasar ta Ghana.
Kuma yanzu da aka ƙara wannan Arabiya a ciki, jan aiki ne mai iyaye, musamman iyaye mata da yake su ne farkon fari wajen ilmantar da yara. To gaskiya shawara ga hukumomi da suka kirkiro wannan abun, sai dai a nemi ƙwararrun gaske kuma a ƙara saka ƙaimi akan tabbatar da cewa lallai wannan abun za a yi shi ne. Sannan kuma iyaye mata ya kamata irin kayayyaki na zamanin yanzu da yara suke wasa da shi, walau waya ne, walau iPad ne, walau tablet ne, to akwai cartoons da dama da ke karantar da yara harufofi da kuma sanin baki da lugga da sauransu. Haka yaro ya fara tun yana ƙarami ya samu basics din a wurin kuma ya saba da abin, ya shaku da shi.
Ɗaruruwan malamai ne suka samu horo akan koyar da Larabci a watannin baya, inda gwamnati ta ce dubunnan malamai ne na Larabcin za su samu aiki. Sai dai masana na ganin cewa wannan matakin na baya-bayan nan zai taimaka matuƙa wurin tabbatar da maudu'in Larabci a cikin tsarin karatu na ƙasar Ghana. Muhammad Fada Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To madalla, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni amma a taƙaice.
Ƙungiyar Liverpool ta tabbatar da ɗaukar Ancelotti a matakin sabon kocinta da zai fara aiki daga 1 ga watan Yuni zuwa yarjejeniyar ƙarshen 2027. Ɗan ƙasar Netherlands ya maye gurbin Jurgen Klopp wanda ya lashe Premier League da Champions League cikin kaka tara da ya Anfield. Slot ya ja ragamar Feyenoord a bara ta lashe Eredivisie, wadda bana ta ƙare a mataki na biyu a teburi da ɗaukar Dutch Cup.
Mai magana Baba Balarabe, masoyin Liverpool. To, Liverpool ta ɗauko ƙaramin kociya domin ya gaji buzun Jurgen Klopp. Amma ni a ra'ayina ban gamsu da wannan naɗin da aka yi ba. Ba don komai ba saboda Liverpool akwai pressure a kanta. Babban kulob ne. Shi ko riƙe babban kulob sai kociya mai babban kai.
Kulob ya ja ragama wasa 491 a Liverpool da cin wasa 299 da canjar 109 da rashin nasara 83 a kaka tara a Anfield. Manchester City ta sanar cewa za ta bikin lashe Premier League ranar Lahadi bayan da ta ɗauki na huɗu a jere ba wadda ta taɓa wannan bajintar. Kamar yadda ƙungiyar ta tsara, za a yi bikin da zai ɗauki minti 90 daidai da yadda ake taka leda. Za kuma fara daga katafaren ginin ajiye kayayyakin tarihin ta mola a kammala a Deansgate da ke tsakiyar birnin. Tuni kuma dan wasan Manchester City Rico Lewis ya sanar cewa za su ci gaba da mamaye babbar gasar ta mola ta Ingila. Ya kara da cewar kaka mai zuwa masu ne za su kara ɗaukar kofin kuma na biyar jimilla.
That's the expectation now is to carry on winning it until the end of
Yanzu abin da muke sa rai kenan ci gaba da lashe kofin, kuma da 'yan wasan da muke da su za mu ci gaba da sa kaimi tare da kociyanmu. Bari na fada damben boxing, inda mai shirya wasan Frank Warren ya ce kafafen yada labarai ba su yi wa Tyson Fury adalci ba. Rana Asabar dan damben Birtaniya rashin nasara a karan farko a tarihin damben boxing bayan wasa da ya da Alexander Usyk a Saudi Arabia.
Warren ya buƙaci a ƙara mutunta ɗan damben yadda ya kamata a kafafen yaɗa labarai.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu, wanda zai dawo a cikin shirin hantsi da cikakkun labaran wasannin. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci da Badamasi Abdulkadir Muktar ya tsara mana, Lawal Nuhu Suleiman ya sa da ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa kasance da munin da minti 30 a cikin shirin na hantsi.